Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tada motar yayi ya nufi hanyar gida. Ta ƙasan ido Tima take kallon sa, sai yanzu take mamakin yaushe ma ya zo garin har da zai yi budurwa. Lalle wannan kam akwai aiki a gabansa in dai haka ne. Taɓe baki ta yi tare da maida idonta ga titi, babu wanda ya wa ɗan uwansa magana har suka iso gida. Cikin sanyi ta shigo ɗakin, don sai da suka shigo harabar gidan kafin Mahmud ya faɗo mata a rai. Sai yanzu ta ji sabon missing ɗin Mahmud ɗin a ranta. Allah sarki yaya. Ta ce a fili. Gurin Momi ta je ta zube a jikinta ta kwanta shiru ba tare da magana ba. Sai Momin ce ta tambaye ta ya aka yi. Amsa ta ba wa Momin cikin sanyi. "Momi, ya Mahmud ya tafi ya bar ni." "Abin da ya kawo shi garin kenan ai Tima." Momin ta ba ta amsa. Ɗago kanta ta yi sama tana kallon Momin. "To kenan ba zai sake dawowa ba, Momi?" Ta sake tambayar Momin nata. "A'a, zai dawo mana nan da 3 weeks insha Allah. Allah ya nuna mana." Kawai Tima ta ce, sannan ta maida kanta kan cinyar Momin ta kwantar. Momi har ranta sai ta ji tana tausaya wa ‘yar tata domin ta san illar shaƙuwa ba daɗi. Musamman in aka haɗa da kalmar rabuwa, to sai a hankali. Abbas kuwa yana shiga ɗaki ya ɗaga wayarsa da zummar kiran dadinsa, don yau ba su gaisa ba kwata-kwata. Yana buɗe wayar sai ya ga hotonsa a fuskar wayar. Mamaki ne ya cika shi, don shi dai ya san bai saka picture ɗinsa a wallpaper ba, amma ga mamakinsa da ya shiga sai ya ga ashe a kan gallery ne wayar take. Tima ya ambata don ita ta fara faɗo masa, kuma ya san in ba ita ba babu mai masa hakan. Murmushi ne ya ji ya ƙwace masa da ganin hakan, sai zuciyarsa ta tabbatar masa da cewa ai hotonsa ta tsaya kallo, shi yasa har ta manta ta bari a kai. Abinka da marar gaskiya. Sai hakan ya ɗan sanyaya masa zuciya. Ko da dare da aka je cin abinci ma cakula ta dinga yi. Har aka ƙare cin abincin ita bata ci komai ba. Duk Abbas na lura da ita sarai, ya san matsalarta, don shi ma dauriya kawai ya ci abincin. Wannan abin nan da Tima ke ji, ji yake yi kamar azabtar da zuciyarsa take yi. Ita kuma bata san hakan ba, don kar a ga kamar abu na damunsa ne. Shi yasa kawai ya daure ya ci saboda sanin halin Momi da ya yi. Dan tana ganin sa wani iri za ta saka shi a gaba da tambaya ne, shi kuwa bai san amsar da zai bata ba. Kwanan Mahmud 5 kacal a gidan ba a garin ba gaba ɗaya, za ka yi mamakin shaƙuwarsu da Tima. A cikin kwana 5 ɗin, kwana ɗaya ce da wuni ɗaya rak ta ware wanda ya kasance Mahmud ba shi ne ya ciyar da ita ba, amma sauran kwanakin duk shi ke ba ta abincin a baki. Hakan sai ya tuno masa da rayuwarsu ta baya. Washe gari Habibu ne ya kai ta makaranta da yake ya dawo tun last 3 days. Ko da aka zo cin abinci ma da daren ranar haka ta yi ta rarraba idanu. Dan rana kan ma ba ta cikin lissafinta. Ba a maganarta don ko waiwayo gun abincin ba ta yi. Har suka gama bata ci ba ita, Mummy ce ta fara mata surutu akan tun jiya ta lura bata wani ci abinci a gidan ba. Amma Daddy ya ce ta bar ta, ai ita ta yi ra'ayi, ba wani ne ya ce kar ta ci ba, kuma ai in tana jin yunwa da kanta za ta nema ba sai an sa ta ba. Jin hakan ya sa ta cewa, "Na ma fa ci a makaranta, Daddy." "To ai kin ji," Daddyn ya faɗa yana kallon Momi. Tsaki kaɗan Momi ta ja, daga nan bata ƙara kallon inda suke ba ma don takaici. Tun daga ranar Abbas ya rage ganin ta ma gaba ɗaya. Dan yanzu Momi ma ta daina damun kanta tunda ta lura daddynta ke goya mata baya. Ba ƙaramin jin haushin abun nan da take yi ɗin yake ba, amma bai taɓa kula ta ba. Sai dai yana ganin kamar ta raina su ne gaba ɗaya. Kuma abin mamakin rainin da take masa na rashin kunyar bata taɓa yi wa Mahmud ba ko da sau ɗaya a lokacin da yake gidan. Idan ya tuno yadda take sakin jikinta su yi ta hira da Mahmud ɗin suna wasa da dariya, in baka sani ba ma sai ka ce a gida ɗaya suka taso da shi. Lokuta da dama idan yana ganin su a hakan ba ƙaramin jin haushi da takaici yake ji ba. Amma bai taɓa nuna musu hakan ba, nuna musu yake yi sam bai damu da al'amuransu ba. Ko da korarta da yake yi wasu lokuta idan ta zo, yana yi ne irin kamar ta zo ne za ta dame su da surutu. Ba wai don wani abu ba, kuma ko Mahmud ɗin ma haka ya ɗauka. Sai shi ma Abbas ɗin ya tafi a hakan, duk da manufarsa daban shi kam.
Don a zahiri takaicin ganin su tare ne yake sa shi korarta. Sarai ya san rashin sakin fuskar da baya yi mata ne yasa take ƙinsa da kuma hana ta yi sabo da shi. Dan shi da Mahmud they are two different people. Halayyarsu ta ɗan bambanta kaɗan, amma tsabar zafin kai sai ya take wannan ya ɗau laifin gaba ya ɗora mata. Ya ɗau laifin gabaki ɗaya ya ɗora mata, kawai sai ya sa a ransa cewa ai raini ne yake damunta. Ko da a wurin cin abincin lokacin da Mahmud yake nan sosai suke ba shi haushi, don tun da Mahmud ya fahimci ba ta kula abinci sai an gayyato ta ko kuma an tilasta ta. Tun daga lokacin sai Mahmud ya ɗauki ɗamarar sa ta ta ci don dolenta ko da ba ta da ra'ayi. Ko kunyar su Momi baya ji, haka zai ta lallaɓa ta akan ta ci abincin, ita kuwa ta yi ta yanga da shagwaɓa. Haushi kamar ya kashe Abbas, amma a dole yake mazgewa. Gani yayi abin nata sai ƙara gaba yake yi, gashi in dai aka zauna sai ta sako hirar Mahmud, abinci kuwa sai abin da ya gaba. Abbas ma daga baya daina zuwa kan dining ɗin ya gaba ɗaya. Da farko Momi ta tura Tima akan ta kira shi, sai ya ce mata he is full. The following day ma haka, sai dai wannan karon da ta je kiran nasa ce mata ya ta je ta kawo masa abincin a ɗaki zai ci. Zuwa ta yi ta haɗo ta kawo masa, tana shirin fita ya tsaida ta kamar wanda zai ce ta miƙa masa wani abu, amma sai ji ta yi ya tambaye ta wai ta ci abincin ne ita? Kai ta jijjiga masa alamar a'a. Ai kuwa ya tsare ta ya ce wai dole sai ta ci abincin da ta kawo masa ɗin. In bata ji ba kuwa shi da ita ne, don harbe ta zai yi da bindigarsa. Wai kanta zai fasa, babu abin da ya dame shi. Ai kuwa ta zauna ta hau cin abincin a dole, duk da ranta baya so, amma haka tai ta turawa. Shi kuwa yana kwance abinsa da wayarsa a hannu yana ta aikin daddannawa. Da ta ga ta ƙoshi sai kawai ta fara hawaye. Allah ya taimake ta. A daidai lokacin sai ya ɗago kai ya kalle ta da niyyar ganin ko tana ci ɗin ne ko kuma a'a. Sai ya ga ta ci ma kusan rabi amma tana kuka. Suna haɗa idanu kuwa ta saki kukan nata mai sautinsa ya bayyana. Dariya ta bashi shi kam, amma sai ya danne bai dara ba. Tashi ya zauna kafin ya zubo da ƙafafunsa ƙasa, sannan ya sake kallon ta. Meye kuma na kukan? Ya tambaye ta. Bata yi magana ba, kawai sai ta ci gaba da kukanta abinta. Ƙyale ta yi kawai ya tsaya kallon ta tana kukan kusan mintuna 2. Sannan ya sake magana. Idan ba za ki faɗa min ba ki min shiru, in ba haka ba Allah make ki zan yi. Cikin shashsheka ta ba shi amsa da na ƙoshi ne. Daga ƙarshe ta ja dogon ajiyar zuciya. Sosai maganar ta ɗin ya ƙara mai dariyar, amma sai ya jijjiga kansa kawai. Yarinyar nan ba za ki taɓa girma ba. Ya faɗa a cikin ransa, sai ya yi murmushi a gefen bakinsa. Tashi ki je. Ya faɗa yana komawa kwanciyar da ya tashi. Ai tana jin haka ta saurin miƙewa tsaye ta tattare plate ɗin ta fice da sauri. Shi ma bayan ta ya bi da kallo, a ransa ya ce mara kunyar banza kawai. Ni da ke ne ai a gidan nan. Tana fita ta wuce kicin ta ajiye plate ɗin, sai ta wuce ɗakinta. Tana shiga kuwa ta faɗa kan gadonta ta ringa kuka mara dalili, amma deep down tana tunawa da Mahmud ne, don ta san da yana nan da hakan bai faru ba. Da shi kam taya ta ci zai yi ya bata a baki, amma wannan shi sai bala'in mugunta. Washe gari ma da aka zo cin abincin haka Momi ta ƙwalla mata kira, dolenta ta fito ta zo ta samu Momi. Momi cewa ta yi wa yayanki magana maza ya zo ya ci abincin. Baki ta tura gaba ta yi kamar za ta yi kuka. Momi kanta a ƙasa yake, bata ma lura da abin da Tima ta yi ba. Ganin hakan ya sa Tima juyawa ta nufi ɗakin nasa ranta a matuƙar ɓace. Knocking ta yi ta yi daga waje, shi kuwa yana zaune a gaban ɗan ƙaramin madubin ɗakin. Yana jin ta ya ƙi kula ta, don ya san ita ce, in ba ita ba babu mai mai irin wannan iskancin. Ganin an ƙi kula ta da ya sa ta tura ƙofar ta shiga a hankali, take ta ja ta tsaya. Dan ganinsa da ta yi zaune a kan kujera yana gyaran fuskarsa, sai jin haushinta ya ƙaru fiye da na ɗazun. A tunaninta barci yake yi, sai kuma ta gan shi a zaune. A zuciyarta take ayyana, dama yana ji na ya ƙi kula ni don salon wulaƙanci kenan. Da yake ga ni ƙaramar danja, amma da yake ga ni ƙaramar danga, amma da ya je wurin waccan yarinyar ai tana fitowa shi ma ya fice ya tare ta a hanya. Irin ma kar ya ɓata lokaci ranta ya ɓaci ɗin nan. Haushi ne ya ƙara kama ta, sai ta kalle shi, da yake bayansa take iya kallo, sai kawai ta banka mai harara. Ƙarasowa ta kusa da shi ta tsaya, "Yaya, ina yini?" Ta faɗa tana wani kau da kai, "Ban gan shi ba." Ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Juyowa ta da mamaki ta kalle shi, don ita ta san ba wani abu ta tambaya ba. Girarsa ɗaya ya ɗaga mata sama, sai ta ga yayi bala'in yi mata kyau.
Take abin da ke ranta ɗin ya kau, ta hau wassafa kyawunsa a ranta. Da ɗan zaman dan ɗan zaman da ya yi a gidan har fuskarsa ta fara tara gashi. Kuma ya mar kyau, don sanda ya zo gidan babu komai a kansa da fuskarsa. Amma yanzu kam duk sun fara fitowa kuma sosai suka masa kyau, suka karɓe shi. Sosai ta ji ya burge ta, musamman da ta ga shi ma hankalinsa na kai, alamar shi ma yana son abin. Taɓe baki ta yi ta maida idonta gefen madubin sannan ta ce, "Mommy na kiran ka." Juyowa ya kamar bai san da tsayuwarta a gurin ba tun farko. "Baki iya sallama ba ne?" Ya tambaye ta idonsa ƙur a kanta. Ƙasa dai da kanta da wuri ba tare da ta ƙara yin wata magana ba. Bayyanannen murmushi ya wanda a zahiri sautin ya ba da hmm. Sannan ya juya ya ci gaba da abin da yake yi. "Ki je in abinci ne ki haɗo ki kawo min nan ɗaki." Tana jin haka ta juya ta nufi hanyar fita, a ranta ta ce, "Ni kam na shiga uku na. Yau kam Allah ya sa ba ni zai sa cin abincin ba." Haka ta je ta haɗo tana ta fargaba, jikinta har rawa yake yi tsabar tsoron kar ya sa ta cinyewa. Sai ta saka abincin ɗan daidai. Yau kam cikin sa'a sai ya ce mata ta zauna ta jira sa, idan ya ci sai ta wuce da plate ɗin. Tsabar farin ciki har sai da ta yi murmushi, duka yana lura da ita. Tun da ya fara ci bai ɗago ya kalle ta ba, kansa da hankalin shi ya tattara gaba ɗaya ya bayar wa abincin.
Kamar wasa ya fara ci, sai ga shi kuwa ya cinye tas. Kuma sai da ya cinye ɗin kafin ya ɗaga kai daidai ta kalle shi sai suka haɗa idanu. Sai abin ya ba su dariya gaba ɗaya, amma murmushi suka yi wa juna. Yana murmushi ya ce, "Kin ga ai yau ɗin nan na rowa kika sako min, ga shi ya min kaɗan." Sai kuma ya fara yunƙurin miƙewa yana faɗin, "Je ki ki ƙaro min." Ai kuwa da rawar jiki ta tafi ƙarowar, ta kuwa ɗibo yanzu har da na mugunta. Ganin ɗazun bai sa ta ta ci ba, shi ne ta ƙaro da farin cikinta. Ko da ta dawo sai ta same shi a tsaye yana ɓalla button ɗin rigar jikin shi. Shigowa ta yi ta ajiye masa, tana shirin juyawa ya dakatar da ita akan cewa ta tsaya. Daman wannan nata ne, shi ya riga da ya ci nasa. So wannan nata ne kuma ta yi da wuri don fita zai yi, yana da gurin zuwa. Irin na jiya, ya ce maza ta cinye tas. Sai da ta ɗago da sauri ta kalle shi da alamar mamaki. "Mm," ya ce mata da alamar shi ma amsar mamakin nata ya bata. Sai ita ma ta ce, "Abincin fa yawa ne da shi yaya. A hakan nan kuma za ki ci ‘yan mata." Fuskar tausayi tai za ta fara magana ya dakatar da ita da faɗin, "Hurry up please, na ce miki zan fita ko?" Sai ta ce, "To ka je abinka yaya, Allah zan ci. Ga ni yaro ko Tima?" Ya faɗi yana kallon ta. Jijjiga masa kai ta yi da sauri sannan ta fara cin abincin don ta ga kamar ta fara ƙure shi. Haka ta fara tura abincin da ƙyar. Da ta ƙoshi sai ta karkata kanta gefe tana kallon sa da ido ruwa-ruwa. Ji ya ta ba shi tausayi, ga shi kuma shi ma yana da uzurin fita, sai kawai ya ce, "Tashi ki je." Yau ma da sauri ta tattare ta fice daga ɗakin nasa, amma ko da ta je kicin ɗin sai ta samu wuri ta zauna tana mai da numfashi. Don gaba ɗaya ta ji ta wani iri kamar ba ita ba. Abincin da take ta turawa ne suke sa ta jin numfashinta yana sama-sama. Baba Lami ce ta tambaye ta, "Wai lafiya kuwa Fatu?" Kallon Baba Lami ɗin ta yi ba tare da ta yi magana ba. Illa kau da kanta gefe da ta yi sannan ta ce, "Baba Lami, ke da ya Abbas ne kaɗai ba kwa ƙaunata a gidan nan." Zaro ido Baba Lami ɗin ta yi tare da faɗin, "Haba ke kuwa, ƙauna gaba ɗaya? Eh mana, kullum sai kin kira ni da sunan da ba na so. Shi kuma duk abin da ban so shi yake sa ni yi kullum. To ki yi haƙuri, an daina insha Allahu." Baba Lami ɗin ta faɗa tare da ficewa ta ƙofar baya. Da ƙyar ta ji ta ta yi ɗan daidai sai ta tashi ta lallaɓa ta wuce ɗakinta. Ta so ta je wurin Momi ta ce mata ta yi masa magana ya daina saka ta cin abincin dolen nan. Amma sai ta tuna Momi ma ba goya mata baya za ta yi ba. Sai kawai ta wuce ɗakinta tana rage kayan jikinta. Sai ta ji kawai tana son shiga bayi. Da sauri ta wuce ta shiga bayin, ai kuwa bayan gida mai taurin tsiya ne ya matsa ta. Da ƙyar ta samu ya fito har sai da idonta ya cicciko da hawayen azaba. Ko da ta fito sai ta kwanta a gado tana mai da numfashi, a fili ta ce, "Gab ake da kashe miki ‘yarki Momi, amma na san ko na gaya miki bayansa za ki bi ba ni ba." Sai da ta huta kafin ta je ta watsa ruwa ta zo ta kwanta, take kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Washegari ma da ta tashi sai da ta yi kashi kafin nan ta yi wanka. Ni kam Allah zai saka min wallahi. Mutum wai in bai dai yi mugunta ba bai jin daɗi. Haka ta shirya ta fito har don har ta ɗan yi latti ma.
Zuwa yanzu satin Abbas 3 a gidan su Tima, inda a daidai wannan lokacin ya ci kimanin rabi da kwata daga cikin hutun da ya samu na aikinsa. Shi kansa yanzu a ƙage yake ya koma ya fara aikin. Har ji yake zaman gidan ya fara isarsa, don dama ba ƙaramin so yake yi wa aikin nasa ba. Dalilin hakan ne ya sa ya fara ƙirga ranar tafiyarsa. Momi ce zaune a kan kujera, Tima kuwa na gefenta, sai zumburo baki take yi gaba tana gunaguni ƙasa-ƙasa. Momi kuwa ko kallon inda take ma bata yi ba, kanta na gefe.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.